بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Yan uwa jama'ar musulmi, Ramadan yana mana sallama. Allah ya ba mu dacewa, ya sa mu cikin waɗanda ya karɓi azuminsu, ya sa mu cikin waɗanda zai wa gafara idan wannan wata ya kama mai albarka. Allah ka ‘yanta mu daga azabarka, ka wajabta mana gidan aljanna. Jama'ar musulmi, wannan Ramadan ya zo wa mutane ta hanyoyi iri-iri. Akwai ƙuncin rayuwa, akwai rashin zaman lafiya, akwai fitintunu na zamani irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana a kansu. Almajirai, mu daure mu yi abu don Allah, mu duk abin da za mu yi, mu yi don Allah, kada mu yi don riya. Wanda Allah ya hore masa Alƙur'ani, ya hore masa ƙira'a, domin yanzu wani idan yana karatu kai ka ce Balarabe ne, ba ma Bahaushe ba. To wannan baiwa ce Allah ya yi. To ka sunkui da kai sai Allah ya ɗaga ka. Kada ka ɗaga kai sai Allah ya danƙwafar da kai. Kai wa Allah godiya baiwa da ni'ima da imaka, kuma ka karantar da waɗansu su masu iya kamar da kai ma karantar da kai akai. Sannan ‘yan uwa almajirai, mai hattara da fatawa, mai hattara da fatawa. Wani abin takaici da muke ciki a yanzu, ina tsammanin daga Benue zuwa Sokoto, daga Badagire zuwa Borno, daga Kano zuwa Port Harcourt, abin kunya, amma Allah na tuba, a yafe ni in na rashin sani, ba mu da malami na fatawa wanda in ya ci duk yawan nan, wanda in ya ce kaza a fatawa an gama, ba wanda zai magana, ba mu da shi. Me ya same mu? Ya za mu zauna ba mu da shugabanci? Wace irin rayuwa ce? Kowa shine malamin kansa, kowa shine shehun kansa, kowa shine gwanin kansa, kowa shine halifar kansa. Ya kamata mu haɗu waje guda, mu samu malamin fatawa wanda duk fatawar da ta jajirce an san shi ya isa ibada fatawa, in ya ba da fatawa ko ina a duniya an yadda. Kada mu zama kawai bari in faɗi abin da na gani ya dace da ni, ko littafin da na gani a kasuwa na suwo, ko kuma abin da malami na gaya min. A malamin ka almajirin wani malamin ne, kai kuma malamin wani almajirin ne. Wa fawqa kulli zi ilmun alimun. Allah ce duk inda aka sami mai karatu akwai wanda yake sama da shi. Tafiyar Annabi Musa alaihi salamu da Sayyidina Hadiru alaihi salamu, ko in ce Annabi Halliru alaihi salamu, ya ishe mu makaranta. Annabi Musa aka tambaya a cikin Bani Isra'ila, akwai wanda ya fi ka sani? Ya ce a'a. Aka tambaye shi mafi sani, ya ce shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Musa, zan haɗa ka da wani bawa na yana majama'al Bahrain, tsakanin kogin Faris da Rum. Akwai abin da na sanar da shi baka sani ba. Ka je gurinsa za ka samu wani abu wanda baka da irinsa. In ba dan Allah ne ya gaya mana ba da nassin Alƙur'ani, ba za mu yadda ba. Ga wani waliyi, wani bawan Allah, ba mursali ba, Annabi Musa yana taɗi da Allah a ce ya je wajen wannan mutumin zai samo wani abu na ilimi. In ba don ƙur'ani ya gaya mana ba za mu yadda ba. Da ya je, me ya ce mar? Innaka lan tastadi a mai sabra. Ce Musa, ba za ka iya tafiya da ni ba. Babbar magana.
Ba za ka iya tafiya da ni ba. Har wani bawan Allah wa annabin Allah kalimullahi, wanda zance yake da Allah ba tafinta, har wani bawan Allah ya ce ba za ka iya tafiya da ni ba sam. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Sai da Annabi Musa ya ce masa satajidni insha Allah sabiran wala a'silaka amra. Annabi Musa ya ce Allah yadda zaka sami ni ina mai haƙuri, ba zan saba maka ba. La ilaha illallah. Annabi Musa da Sayyidina Khadir har suka yi tafiya, aka fasa jirgi, Annabi Musa yi magana, aka kashe yaro, Annabi Musa yi magana, aka tada katanga, ya ce to kaga za mu rabu. Da Annabi Musa ya san sirrin fasa jirgi sai ya riga fasawa, da ya san sirrin kashe yaro sai ya riga shi, da ya san sirrin tada katanga sai ya riga Sayyidina Hadir ko su yi tare. Amma bai sani ba. To kai ka ce ka sani, a ina kai karatun da ka san komai, kowace fatawa ka sani, kana tinƙaho, ana ziga ka, ana maka kabbara, ana maka carbi. Banda wannan, Allah ya ba Annabi Sulaiman da duniya. Rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka yi mun gafara, Allah ka bani mulkin da ba wanda zai sami irinsa bayana. Allah kai mai baiwa ne, Allah shi na baka. Me ya faru? Annabi Suleiman da tsuntsaye da aljanu da namun daji da dabbobi yake magana, tururuwa in te magana ina ji. Kai yanzu da zaka danne tururuwa ba za ka ji muryarta ba, amma Annabi Suleiman yana magana da tururuwa, tururuwa irin wannan taka ta gida. Wa ya taba jin muryar tururuwa? Tsuntsaye suna wa Annabi Suleiman malafari abin lema. Iska ce take ɗaukan Annabi Suleiman da rundunarsa, tafiyar wata guda ta kai shi awa 6, dawowa wata guda ta dawo da shi awa 6. Amma abin mamaki, har mulkin da Allah ya bashi yana da buƙatar tsuntsu alhuda-huda, wanda shi kuma Allah ya bashi sanin inda ruwa yake. Kuma abin mamaki, Annabi Suleiman bai san Balkisu ba. Allah ya ba ta ƙarfi da dukiya da arziki da iya siyasa, ƙwararriya mai ƙwaƙwalwa, amma bai santa ba, ita ma ba ta san shi ba. Ta hanyar tsuntsun nan alhuda-huda ya je ya gano inda take, ya ga mulkinta. Annabi Suleiman ya nemi tsuntsu ya rasa, ya ce sai na masa azaba tun da ya tafi ban gan shi ba. Ya zo tsuntsu tsuntsu, ya ce ya annabin Allah, a haɗa bi malam tu hidibi, na ga wani abu da baka gani ba. Waji tuka min saba'i, na zo maka daga garin saba'i sabab da labari ingantacce. Ya ce to meye? Ya ce inni waje tumur'atin tamlikuhum, na samu wata mace na ganta tana mulkin garin, ma'utiyar min kulli shay, komai Allah ya bata. Walaha arshin Suleiman, tana da wani gado babba, amma kuma rana take bautawa. Annabi Suleiman to shikenan, zan duba in ga ƙarya kake ko gaskiya kai. Aka rubuta takarda ya ce kai mata. Annabi Suleiman ya aiki tsuntsu ya kai wa Balkisu takarda. Duk mulkin da Allah ya bashi bai santa ba. Ashe tsuntsu ne ma ya zama sababin musuluntar Balkisu, shi ya kai addini Yaman. Mutane suna ta fiki-fiki yanzu da magana karatu. Shekara 3, 4, 5 ka zama dokta, yaushe za ka san karatu? Shiga nan lungunan Madabo, shiga Zangon Bare-bari ko su Makwarari ko su Malladan ko suka bar ko da makamantan irin waɗannan gidajen malaman nan. Ka ga tsohon littafi da igiya irin ta da ana ɗaurewa, mai shekara 60 yana zuwa ɗaukar karatu, har yau bai gaji ba. Daga wannan makaranta sai tafi neman albarka wacce makarantar.
Don neman albarka. Shekara 4 ka ce ka zama komai. Ai baiwa ce Allah ya mana muke wazi a talabijin, baiwa ce Allah ya mana muke wazi a radiyo, baiwa ce Allah ya mana muke rubutun littafi. Haka rubuta littafi, yanzu wannan littafi ne na rubuta shi akan azumi. Yaushe da za ka iya rubuta wannan littafin? A shekara nawa? Don Allah ya ba mu kwamfuta, kwamfuta ga littattafai sun yawa. Wani yana ban labari, ita Shehu mai hula irin su Shehu Malam Tijjani Zangon Bari Bari, su Malam Kafin ga in suka ɗauka aran littafi suke, ina littattafan suke? Ai babu su littattafan ba, aro ake daga gidan wannan malami zuwa gidan wannan malami. In ya kwana biyu uku ya dawo da shi, wani kuma ya karɓa, saboda rubutun hannu ne. Ashe wai fitilar kwai suke ɗaurawa, a sa igiya sai a sa fitilar kwai, a haka suke karatun a tsaye don kasi bacci. Sun dawo daga makaranta suna karatun a fitilar kwai. Ina lantarki yake da? Ba zamanin su ba. Ko makanin shekara 30 da wani abu zuwa 40, ai ba lantarki da yawa. Makka a jaki ake yawo da ruwa, jaki, ruwa a kan jaki, fitilar kwai ake yawo da ita a cikin garin Makka. Mun gani, mun yi haji a cikin wannan lokacin, ba daɗewa aka yi ba. Allah ya musu wannan baiwar. A tsaye suke karatu. Kana ci alaga mutum malam, sai ce almajiri, almajiri. Da malaman fatawa, Malam Ahmadu Arabi na Jos, Mallam Modiba Zailani na Yola, Mallam Baban Ina na Limamin Bauchi, Mallam Tijjani Usman Zangon Bare Bari, Mallam Nasiru Kabara, Mallam Babi Sokoto. Haka ake ba da fatu mallam mallam. Yanzu ko shehu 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 shehu, wai ni ma shehu ne, ni ma yanzu na zama shehu, hula ta Allah koshi a gaban abin nan. Su in ka gansu kai kaga shehu, in ka kalli halifar kai kaga halifa din. Gwani na Alƙur'ani, in an ce ma ga gwani, kai in ka kallar kaga gwani. Limamin juma'a mai huɗu ba, in ka kallar kai, in ka kalle shi kai ka san wanda limami ne. To yanzu ma an ce hudubar irin ta malaman da ta tsufa, har wani wayo, har wani wasa ma ake da tsofaffin malaman. Alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqa al-bariyat. Sai ki ji wani cewa ana huduba kamar za a yi gengedi. Allahu akbar, Allah sarki, rashin sani. Ai wannan hudubar ta fi taka ta yanzu. Kamar sallar ashan ne ta da, daga alamtar kaifa ake zuwa nasi. Duk ɗan shekara 50 60 ya san yadda ake sallar ashan mafi yawa a unguwa, daga alamtar kaifa a taho ƙasa ƙasa zuwa nasi, haka ake sallar ashan. Yanzu wani Allah ya hore mar sai ya yi da rabin Alƙur'ani ma in yana so, saboda Allah ya bashi Ƙur'ani. To ka sun da kai, ka roƙi Allah ya karɓa. To waɗancan da suka yi irin wannan huɗubar, a cewa fa kai alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, allazi ala bi izzatihi fawqal bariya, wanda ya ɗaukaka da ƙarfin ikonsa akan halittarsa, warafa a bi ƙudratihi samawa, ya ɗaga wannan saman da ƙarfin ikonsa. Haba malam, ko injiniya ne ya zo ya filan ɗin ginin nan, ai ka gode masa, balle yadda Allah ya ɗaga wannan rufin ba fila. Injiniya sai da fila, sai da ruwa, sai da yashi, sai da siminti, sai da leburori. Shi kuwa kun fa yakunu. A ce wannan ta tsufa, to ce ce sabuwa. Yan uwa, azumin Ramadana zai kama, don girman Allah mai wa'azi don Allah, banda yarfe a wa'azi, banda guga zana a wa'azi, tsaya akan ƙala Allah ƙala Rasulullahi. Ƙur'ani ofishinsa guda uku ne, akwai wucin gadi guda ɗaya. Ofishin farko, Suratul Muminina, qad aflaha al-mu'minun.
Ofishi na biyu, qul ya ayyuhal kafiruna. Ofishi na uku, idza ja'aka al munafiquna. Ko ka zama mumini, ko ka zama kafiri, ko ka zama munafiki, ko kuma ka zama dan raba kafa, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Yan uwa musulmi, mu tsaya don Allah. Ni ina jan hankalin yan uwa almajirai, dukkaninmu nan gaba ɗaya ba wanda ya san da me zai cika, ba wanda ya san da me zai cika. Da kalmar shahada za ka cika, ko da ihu, ko da maganganu, ba ka sani ba. Sai kyakkyawan zato tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin maganganunsa masu albarka, dukkan kunan gaba ɗaya ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Wani ya ce, ya Rasulullahi, har kai? Annabi ya ce, ƙwarai kuwa, ni ma rahamar Allah nake nema. Annabi ya taɓa magana da matarsa a sai da Aisha, wani abu da ya faru, ce ta nake shaidanin ki ne ya kaza. Ta sha, ya Rasulullahi, ina da shaidani. Annabi ce, kowa ma yana da shaidani. To mata da miji, ta ce, ya Rasulullahi, kai ma kana da shi? Ya ce, ni ma ina da shi, amma nawa ya musulunta, ba zai umarce ni da komai ba sai alheri, amma sauran na mutane yana umarta su da sharri, mala'ikan rahama kuma yana umarta su da alkhairi. Yan uwa, ina roƙo, Ramadana zai kama, mu yi wa'azi don Allah. Akwai wanda zai nemi ka, don Allah ka je gidana, da Allah ina da yara da iyali, da za ka yi mana sallah asham, ba laifi ba ne. Ka je ka yi mana sallah, kuma ka yi don Allah. Kada ka canza ƙira'a don ya ji ka ka burge, ya ce babu kamar ka. A'a, yi don Allah, kuma kana yi kana taka tsantsan, an Allah ko Allah ya karɓa ko bai karɓa mun sani ba. Masallacinka ana cika saboda ka iya karatu irin na gabas. Eh, alhamdulillah, ba laifi ba ne. Allah yana son wanda zai rera murya da karatun Ƙur'ani, mala'iku suna zuwa suna jin daɗin karatunka. Wani kuma bai iya sosai ba, muryarsa ba mai daɗi ba ce. Shi ma tunda Allah ne yake rabon ladan, shi ma zai bashi. Mai karatun Ƙur'ani ya iya gwani, lada ɗaya. Mai koyo Ƙur'anin yana bashi wahala, lada biyu. Ko maimaita? Mai karatu ya iya, lada ɗaya. Wanda karatun yake bashi wahala, lada biyu. Don Allah ne yake ba da ladan, ba kai ba. Karke wa Allah gadara, karke wa Allah abin da baya so, ka sunkuyi da kai, Allah sai ɗaga ka. Yan uwa musulmi, Ramadani ya zo. Ba na so in ce wai a lallashin masu sai da kayan abinci, wato ai suna azumi. Ka je ka yi ma wani azumin saboda ka cuce shi, ka je lahira a matsayin matsiyacin lahira. Ka zalunci wannan, ka cuci wannan, ka haɗa wannan da wannan. Nan ba na zo na nuna muku, masara ce aka kawo kwano 40, amma kwano 18 masara, sauran kwano ƙaiƙayi ne da totuwa, har da wata toci lamma a ciki, irin yadda ake rubiya da dare ana ɗiban ana haɗawa a tada buhu. Kwano 18 masara, sauran ƙaiƙayi. Haka gero wani za a kai masa ko ya so a kasuwa. Shi yasa yanzu mutane suke zuwa kasuwa su yi awo da hannunsu. Waɗanda manyan mutane suke saya, suke aikowa da mutane don Allah, ‘yan uwa abokan arziki, ku ji tsoron Allah wajen ba su mara kyau, tunda an san ba su za su ci ba, bayarwa suke don Allah, don Ramadanu. To kai ba za ka yi abin da Ramadanu Allah zai ma gafara ba? Duk mutumin da ya riski Ramadanu, wallahi bai kyautata tsakaninsa da Allah ba, ya mutu a cikin watan ko bayan watan, Allah ya kama shi ya fushi da shi, wallahi Jibrilu ya yi addu'a, annabi ya ce amin. Allah ka ƙara danna shi a wuta, annabi ya ce amin.
Uwa musulmi mai hattara. Wannan rayuwa kuna kallo, mutuwa ake yi. Sarki ya mutu, gwamna ya mutu, shugaban ƙasa ya mutu, sanata ya mutu, rafi ya mutu, shugaban majalisa ya mutu, talaka ya mutu, malami ya mutu, matan aure ta mutu, karuwa ta mutu. Hal tahissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Ka taɓa ji murya ko motsi? Sannan malamai, muna so dukkanin 'yan uwa masu wa'azi a ja hankalin 'ya'yan masu hali wajen maganar gado. Yara sun ɗaura ɗamara, manyan 'ya'yan masu hali suna buƙatar mutuwar iyayensu. Wani uwarsa mai arziki ce, wani ubansa mai arziki ne, wasu kuma duk iyayensu biyun. Yana burin su mutu ya cashe, ya fita ƙasar waje ya more. An ba shi ajiya, shi kaɗai san da ajiya take, ya riƙe, ya cuci ƴan uwansa. Uwar ta ba shi ajiya, ya riƙe, ya cuci ƴan uwansa. Da Allah, ƴan uwa masu wa'azi, a yi wa'azi, ka tsaya ka nemi naka na Allah ya sa masa albarka, ya fi ka jira ubanka ya mutu don ka ci gado. Kana masa mugun nufi ma ya mutu. Wani ma an ce yana sa uban guba ko wani abu don uban ya mutu. Wani ma idan za a kai uban ƙasar waje ko wani asibiti mai kuɗi domin a yi masa magani, sai ce a rabu da shi don Allah ya ƙarasa. Kar a taɓa mana dukiyar mu. Kai kuma mai hali, kai aikin Allah kafin ka mutu. Akwai yara da yawa yanzu wajen rabon gado, ka tambayi alƙalai da suke rabon gado da malamai. A cikin waɗanda ake ba gado, Musulunci ya ce wasiya ko bashi. Wasiya ko bashi kafin a raba gado. Za a ce wane e, wane e, to wane fa ya bar wasiya da akwai bashi. Sai ka juna ce kai algata malam, ba za a ɗauka a kuɗi na a biya masa bashi ba, don mai bai biya ba? Ubansa yake gaya wa wannan, uban yana kabari. Wannan yaushe zai maka addu'a? Wani eh to za mu yi muku yan nasiha da Allah, babanku bai gina makaranta ba, kuma bai masallaci ba, kuma ga dukiyarku tana da yawa. Da Allah ko za ku gina masa masallaci? Sai ka ji ‘ya'yan wata mace ta ce, ya alga ta malam, ni zan gina ma. Wani kuma ya ce, alga ta malam, ni ba zan gina masa ba, dan me bai gina ba yana da rai? Dan me bai gina makaranta ba yana da rai? Kana ɗauka a kuɗina, a bani kuɗina. Waɗansu kuma su yi shiru su sun da kai. To wallahi kai aikin alkhairi, abin da kake tarawa in dan matarka ne, in dan 'ya'yanka ne, abokan gaba ne, sai waɗanda Allah ya hore maka su. Jama'a, Ramadani zai zo. Ya za mu yi da kiyaye halak da haram? Ka dai san in dai haram za ka dinga zubawa a cikin ka, wani kake wa azumi. Haram kake sha, haram kake ci, wa madamu haramun, wa malbasu haramun, bugu zai bil haram. Yaya za ka ɗaga hannu Allah ya amsa maka? Yaya abin da kake buɗe baki da shi? Yaya abin da kake sahur da shi? Kuma za a fara zuwa makaranta, an ɗauko Alƙur'ani ana ta bubbuge shi, duk ya sha ƙura tun bara. Allah ya kawo mu. Duk ka bubbuge shi, Allah ya kawo mu. Haka ake samu tsimma mai kyau, ba kuma tsimma ba, na ce tsimma kamar na ɓata. Samu yadi mai kyau, ka goge shi, ka goge shi, ka goge shi. Da wani honorable yanzu za a ɓata masa kafasa wajen yaƙin neman zaɓe, ta yi busu-busu, in ba ya sa ba hankicin ka za ka ɗauko ka goge mata takalmin, ba ruwanka, saboda ya gode maka. Da za a yi. Jama'ar musulmi, Ramadanu zai kama. Ya muke da iyayenmu? Me ka shirya wa babanka na alheri? Me ka shirya wa mahaifiyarka na alheri? Ta mutu, babanka ma ya mutu, me ka shirya masa na ibi su kabari? Ka shirya ma babanka dabino ko ruwan sha ko kunu? Allah ya kai masa ladan kabari, Allah ya kai wa mahaifiyarka ladan kabari. Ka shirya? Yan uwa, ƙarshe Ina ganin za mu ɗan yi bankwana kuma mu tafi ɗan hutawa, za mu ci gaba da tafsiri kuma in Allah yadda, kamar yadda muka saba a filin yan bahir a unguwar Fagge da muka saba in Allah yadda. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mutuncin mu da imanin mu da addinin mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Yan uwa, mi wa yan uwa addu'a wannan zaɓe da za a yi na gaba. Allah mun roƙe ka don girman zatinka, don martabar Alƙur'ani da girmansa. Allah ka za mu shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni masu adalci. Kuma ina roƙo ga waɗanda suke kan mulki yanzu, don Allah in akwai halin da za mu hana malaman makaranta yajin aiki. Duk lokacin da malamin makaranta yajin aiki, sai ɗalibai wasu sun shiga cikin mugun hali. Duk lokacin da malamai na jami'a suka yajin aiki, in ba a yi sa'a ba sai wasu sun faɗa cikin mugun hali. Duk lokacin da malaman asibiti suka yajin aiki, in ba a yi sa'a ba sai marasa lafiya sun galabaita. Yan uwa musulmi, duk lokacin da masu shari'a suka yajin aiki, mai ƙaramin laifi sai ya wahala. Duk ga sunan abubuwa da yawa da Allah, yan uwa musulmi, kowa ya hau mulki da niyyar in Allah, Allah in ka ban mulkin nan, malamin makaranta, malamin asibiti, malamin jami'a, malamin kaza, malamin kaza, Ubangiji zan tsaya kare masa haƙƙinsa. Talakawa abincin da nake, abin da suke ba su na albashi, in Allah da ya Ubangiji in ka faranta min zan faranta musu. Shiga da wannan niyya, ba da niyyar ka tara wani abu ba. Allah ya kiyaye, kiyaye mutuncinmu da addini da imani. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ya raya mana zuri'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.